Duk abin da ka sa shi a gaba kake neman Allah ya baka akan makalla, ka sa shi a dare. Kuma wani sirri ne, in Allah ya sa da duk abin da ka tashi kai ta addu'a da daddare, kana lazamtar dare, kai da daddare ka tashi ka daɗe yi, ka tashi ka daɗe yi, kana gaya wa Allah daga kai sai shi, wallahi insha Allah ta'ala Allah zai biya maka bukatarka. Shi yasa ai aka ce mu ta tashi da daddare muna sallah muna roƙon sa aljanna. To ba ma aljanna ba, ko abun duniya ne, ko ka gwada ka gani. Kuma wallahi ko bai baka ba sai ya canja maka da wani mafificin wannan abu. Malam, musulmi suna da sirri a hannunsu, amma shaidan ya hana su su amfana da shi. Ga maganin a hannunmu, amma muna nema a wani wuri. Ka tashi kai ibada, kai addu'a, ka roki Allah, ka wahal da kanka kanka. Amma ya je kana ɗiba kana kai wa wancan ya maka, ka kai wa wancan ya maka, can sun ce ka yanka bakin jaki, can sun ce ka yanka zakaru 70, can sun ce ka yanka kaza, can kai baka ci zakarun nan a gidanka da iyalinka ka more ba, kuma ka je ka cuci jaki haka kawai yana rayuwarsa, ka je ka yanka shi dan ka samu biyan bukatarka. Ka tashi kai sallah ba za ka yi ba. Da yawan mutanen mu masu neman duniyar nan sai dai su sa wai a yi musu, su sa a yi musu. A ya kamata ka sa a yi maka addu'a. To kai fa haka ake neman duniya, kai kana kwance kana bacci.
Wa salatu rajuli fi jawfil layli, sannan kuma haka miƙewan mutum cikin duhun dare ya riƙa yin nafilfili, shi ma yana ɗaya daga cikin abwabul khairi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta waɗannan ayoyi, ya ce tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Summa qala, sannan sai ya ce ala ukhbiruka bi ra'sil amr, shin ba zan baka labarin jigon al'amarin ba, wa umudihi, da madogararsa, wa zurwatu sinamihi, da kuma akalar da ke jan shi gaba. Fa qultu, Mu'azu bin Jabalin ya ce sai nace bala ya Rasulullah, tabbas ya manzon Allah, a bani labarin al'amari. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ra'sul amr al-islam, kan al'amari shine musulunci. Duk wata tafiya idan ba akan musulunci ba, to ka tafi ne kamar jirgin sama, jirgin ƙasa ne da ba kai. A ce a ɗora shi kawai taragun ne kawai akan dogo ba kai, ina amfaninsa? Bai da amfani. To duk aikin da kafiri yayi na alkhairi, tunda babu musulunci a cikin shi, bai samu kan al'amarin ba, har yanzu bai gano bakin zaren ba. Ra'asul amr, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-islam, wa umuduhu, madogararsa kuma wanda ke dogare musuluncin mutum, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sala, ita ce sallah. Wa zurwatu sinamihi, sannan akala ko makwankwadanta da take jan addinin musulunci ta kai shi inda da bai kai ba, aljihadu fi sabilillah, shine jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah. Jihadi na daga cikin abin da ke yada addinin musulunci ko ta ko ina. Shi ya kawo musulunci nan, shi ya yada musulunci a nan arewacin Najeriya, shi ya yada musulunci kuma a dukkanin ƙasashe har ƙarshen tekun Atlanta. Da jihadi aka kai musulunci, shine zirwatu sinami. Idan babu shi, musulunci baya matsawa daga inda yake. Mu fahimci wannan.
Wato a cikin duhun daren ƙarshe, a magana mafi inganci shine a raba dare kaman gida uku, to mafi na ƙarshen shine mafi daraja. Kaman a yanzu farkon dare kan fara ƙarfe nawa? Misali mu ce 6:30. Karfe nawa alfijir ke ketowa? Na'am, 5 da kaɗan. To yanzu idan ka ɗauki misali ka ce daga 6:30 zuwa 5:30 na asuba, awa nawa ne tsakani? Akwai 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Kana da awa 11. Awa 11 sai ka yi divide by 3, ka raba ta gida uku. In ka raba awa 11 gida uku, kana da nawa? Kaga kana da awa 3 da wani ɓangare, kamar minti 20 20. To sai ka ɗauki ɓangare biyu na farko, awa 3 da minti 20, awa 3 da minti 20, ka haɗa su ya zama nawa? Awa 6 da minti 40. Sai ka ɗora awa 6 da minti 40 a kan ƙarfe 6:30 na yamma, zai baka nawa?
Zai baka kaman 1 saura minti 10 ko? To daga wannan lokaci kaman ka ce ɗaya da ‘yan kai ɗaya har zuwa asuba iya da daraja a dare. Idan kuma asuba ta kusa fitowa, to shi kuma yana da additional fa'ida a daren. Shi yasa Ƙur'ani ke bayyana mana a ƙarshen dare mu ba shi muhimmanci, ya zama wannan jaufin layl, ƙarshen dare ɗin yana da tsada matuƙa da gaske, lokacin karanta Ƙur'ani, lokacin yin sallan nafila, sannan lokaci ne na istighfari zuwa ga Allah. Shine wal mustaghfirina bil ashar, kamar yadda yake cikin Ali Imran, ƙarshen aya ta nawa zai zama? Ƙarshen aya ta 17, ya ce wasabirina wasadiqina wal munfiqina, sai ce me? Wal mustaghfirina bil ashar, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ika wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Allah ya ce su ne mutane da suke masu haƙuri, masu gaskiya, masu ciyarwa, siffar bayan Allah na ƙwarai. Sai ce kuma masu neman gafara Allah a lokacin yin suhur, shine irin kaman ƙarfe 3 zuwa 4 zuwa wayewan gari ko fitowan alfijir. Wallahi lokaci ne mai matuƙar tsada. A wannan lokaci duk yadda muka gaji, ko ba ka da lafiya a kwance, ka yi ta istighfari, ka yi ta istighfari, ka yi ta roƙon Allah ya gafarta maka. Istighfari na da matuƙar muhimmanci, ba wai ga wanda suke sabon Allah ba, ga masu bin Allah ma muna buƙatar istighfari. Shi yasa ya ce wal mustaghfirina bil ashar, masu neman gafara a daidai lokacin suhur. Kuma ya ce wa bil ashari hum yastaghfiruna, aiko kamar cikin Zariyat aya ta 18 zai zama. Yace wa bil ashar, a wannan lokacin suhur din su bayan Allah na ƙwarai suke neman gafara ta Allah. Su ba masu ma istighfari kaje, wa bil ashari hum yastaghfiruna, suna yi ne ko da yaushe. Akwai wasu qualities a rayuwa, idan kana so ka yi nasara, ka yi ƙoƙarin riƙe su, insha Allah duk abin da kai a rayuwa za ka yi nasara. Na farko, uwa uba, damuwa da karanta ƙur'ani, sauraron karatun ƙur'ani, fahimtar ƙur'ani, aiki da ƙur'ani. Na biyu, biyayya zuwa ga iyaye, uwa da uba, a rayuwarsu da bayan sun koma zuwa ga Allah. Na uku, istighfari, musamman a ƙarshen dare ɗin nan, kuma istighfari na haƙiƙa, ba wai irin astaghfir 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 astaghfir, a'a, na haƙiƙa. Irin wannan astaghfir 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 shine Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi yake cewa istighfaruna yahtaju ila al-istighfar. Shi kansa istighfarin da muke, wani lokaci shi ma dace a zauna a masa istighfari, saboda ganganci ne. Shi istighfarin ya cancanci a masa istighfari shi da kansa. So mu zama masu istighfari zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Na huɗu shine kar ka yi wa kowa sharri a rayuwa. Duk yadda kake, kar ka yi sharri ga wani, sharri ko da harshe ko da ido ko da hannunka, kar ka kulla sharri kwata-kwata. Kuma in kana da iko, kar ka saka sharri da sharri. Duk wanda ya maka sharri, ka bashi da Allah, ka ga yadda zai kare. Kar ka saka sharri da sharri. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Wannan suna daga cikin muhimman al'amura. Akwai wasu bayan su da duk wanda ya riƙe su, insha Allah ta'ala zai yi nasara. Allah shi samu wanye lafiya. In mutum ya riƙe, da ikon Allah zai nasara. Mafhum? Tayyib. Fa in istata'ata an takuna mimman yadhkuru Allah, idan ka samu iko ka zama daga cikin, ka zama mai ambaton Allah fi tilka sa'a, a wancan lokacin, saboda ƙarshen daren iya da data, ba masu iya bautan Allah fa a dare sai mutum mutanen da Allah ya musu baiwa. In mutum ya Allah ya masa baiwa da yi nishaɗi yake yi, yake ji a ibadar dare, nishaɗi zai riƙa ji. Amma wanda bai da baiwar, zama yake yana mamaki mutum ya yanke bacci ya yi sallah, yana mamakin a yanke bacci wai ana istighfari. Kuma kamar da nake gaya muku, ita fa bautar Allah, in Allah ya sawwaka maka, ba ta da wahala. To yadda wani yake mamakin ka a bautan Allah, kai kuma a daidai lokacin kana mamakin sa a sabon Allah ko a sharholiyar da ba ta da amfani duniya da lahira.
Shi yana mamakin za ka tashi a ƙarshen dare ka bauta Allah, amma zai iya ɗaukan kuɗi daga nan ya tashi ya tafi Ingila, ya tafi Manchester kallon ƙwallon ƙafa. Duk wahalan airport ɗin nan da screening ya yi, process na visa ya yi, ya nemi kuɗin ticket, ya nemi kuɗin hotel, ya je ya zauna, ya je shiga stadium ɗin, kuma ana bubbuge shi. Saboda in ba harkar Allah ba ka tara jama'a da yawa a zauna lafiya. Yanzu muna zaune a nan, kowa yana nutse, amma an ƙwallo ne sai Allah ya jarabe ka zauna kusa da wani ƙato ƙarfa, duk ƙwallon da aka buga sai ya buge, sai ta haka haka, sai ta haka da kafa su, shi ma yana buga ƙwallon, wai zai ci ƙwallon, sai ya ga shi kawai mahaukaci. Ka je ya yi ta maka duka a wurin, kuma shine sit ɗinka da aka baka, kuma stadium ne ya ci gaba da baka canja. Kuma ka je ka wannan wahalan, tim ɗin da kake goyon bayan su kuma sai a yi wasan a yi nasara a kansu, asara 10 da 40. Amma idan ya dawo kace a tashi a dare, sai ce, "Wallahi ni haka Allah yi ni, ba na iya tashin daren nan, wallahi ni haka Allah yi ni." Kai ka ji wa Allah ƙarya. Wai har miƙa yake, wai shi ba zai iya tashi, wai tun asali haka Allah ya kera shi. Amma wa Allah ya haka? Wai miƙa ya ce wai shi haka Allah ya yi shi. Babu wanda Allah ya haka, sai dai kawai ka bar shaidan yayi nasara a kanka. Mafhum? Tayyib. Don haka duk yadda rayuwa take, mu riƙa tashi a ƙarshen dare muna cin riba. Ka sanya alarm. Abubuwa na zamani yanzu, in baka da majure tashi, a wayarka akwai alarm da kake iya sawa, a agogonka akwai al'amura da dama kana iya da su farkar da kai da ikon Allah a bacci. Wani ma agogo na ɗaki ake babba da yake ƙara sai ya tashe ka. A riƙa dagewa a tashi, kuma aka sa alarm ɗin kar kuma yayi kuma a tashi a matse shi a bacci. Haka ake yi, kuma an sanya sai a matse, sai a kakkashe, sai da safe ce alarm ɗin nan fa kaman ba a mafarki yayi, ba mafarki ba, kai kashe shi, kai ka ba wani a mafarkin da gaske yayi ka cuce shi, ya maka abun da bai maka amfani ba. Sai mu dage mu riƙa tashi muna ibada. Allah ta'ala shi sa.
Wallahi jama'a, idan kana sallar dare ko, wallahi har lafiyar jikinka sai ta canja. In kana sallar dare ba, wallahi har lafiyar jikinka sai ka ji ta canja. In kana sallar dare, wallahi duk matsalolin da mutane suke counting akan rayuwarsu, wallahi sai Allah ya sauƙaƙa ma naka, insha Allah ta'ala. In kana sallar dare, wallahi duk wata bashi da ta zamo maka alaƙaƙai, ka rasa inda zaka sa kanka, wallahi sai Allah ya kawo yadda zaka warware ta. In kana sallar dare, jarinka yana tangal tangal, wallahi sai Allah ya ɗora ka. Ku tuna addu'ar mu wajiburni, kun tuna wajiburni aiko Allah ka ɗora ni. Mun yi bayani muka ce akwai ɗorawa hissiya, akwai ɗorawa ma'anawiyya. Ɗorawa hissiya shine da yanzu zaka karye sai ka zo kana wannan addu'ar, wallahi tallahi sai ka ga cikin in ana wata 3 a warke, kai a wata 1.5 sai ka tashi. Allah ya ɗora ka, ɗorawa hissiya. Akwai ma'anawiyya kuma shine jarinka ya me ya karye. In kana wannan addu'ar, wallahi sai Allah ya ɗora maka wannan jari.